Ga wanda yake so Allah ya kiyaye shi daga sharrin maƙiya da mahassada da matsafa da masu bori da masu bokanci baki ɗaya. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce dukkanin wanda yake so Allah ya kiyaye shi daga waɗannan mugayen mutanen, to sai ya lizumci karanta sunan Allah, ya hafizu, ya hafizu, ya hafizu, ƙafa 1000 daidai, babu yawa, ƙafa 1000 daidai. Manzo Allah ya ce umina min jami'i sharril a'da'i, dukkanin wanda yake karanta wannan sunan Allah, to Allah zai kiyaye shi daga sharrin maƙiyansa da mahassada ma baki ɗaya. Ƙwarai kuwa, tunda shi ka'idan wannan sirrin, duk abin da wani maƙiyinka zai maka na tsafi ko bokanci, da zaran yayi, Allah zai umarci wannan abun ya koma kan shi. Ba maganan cutarwa, baka cutar da shi ba, amma tunda ya nemi ya cuce ka, to sai Allah ya umarci wannan abun ya koma kan shi, shi da ya neme ka da sharri. Duka kuma in ji Annabi Muhammadu.